من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa daidai wannan yammaci don tafsirin Ƙur'ani mai girma, wasu ana sanya musu a talabijin su gani, wasu kuma a rediyo, sannan waɗanda suke bin mu kai tsaye kuma suna ganin mu a kafofin sadarwa na zumunta a daidai wannan lokaci don gabatar da tafsirin Ƙur'ani mai girma ni da arama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi na 20 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1441. Muna masu farawa kamar kullum da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin baiwarsa da ni'imarsa ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dacewa da dare na Lailatul Qadr a waɗannan kwanaki da za su fara daga daren yau, saboda a ka'idar sunna daren 20 ko kuma in ce kwana 10 na Ramadana na farawa ne bayan an kai azumi na 20. So in an kai azumi na 20, to a lokacin daren zai fara, yana fara da daren 21 ne, sai 22 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9. In wata ta cika kuma zai zama 30. In kuwa ka ɗauka bayan kai azumi na 19 ne, to kenan zai zama wataƙila ba daren goman ƙarshe ba, zai iya zama daren 11n ƙarshe. So a ƙa'ida bayan an kai azumi na 20 ne ake fara kirdado. So yau azumi na 20 ne a bakinmu. Insha Allah idan mun kai shi, to daren farko kuma shine dare na 21. Mafhum? Tayyib, insha Allah ta'ala. Na farko kenan. Na biyu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan annoba da ake ciki, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen ta. Allah subhanahu wa ta'ala muna kaskantar da kai da roƙonsu, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen COVID-19. Allah ta'ala ya ba mu daman da za mu ci gaba da yin sallah a cikin jam'i a koda wani lokaci da musafaha da juna. Allah ta'ala ya ba mu daman da za mu ci gaba da yin tafsiri a cikin jama'a kamar yadda aka saba a shekarun baya. Duka wannan abubuwa a wurin Allah ta'ala mai sauƙi ne. Yana da ba daɗi daurewa ne ka zo kana tafsiri babu masu sauraro gaba gare ka, saboda an saba da yi. To a kullum mukan dage ko da babu a yi saboda Allah ta'ala, dan shi ake zai karɓa. Kuma akwai hanyoyi da yawa. Akwai a rediyo wani zai ji, wani a talabijin, wani a social media, duka ana iya ji a yi aiki da shi. Allah ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama mai amfani ne gare mu, kuma ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu, ba laifi mu duba abin da ya sawwaka na tambayoyi insha Allah ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da Alaramma da gidan aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan magabata. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, gida ne da babu maza sai mata kaɗai, mazan ƙanana ne, ya halatta ɗaya daga cikin mata ta ja su sallan jam'in tarawihi? Idan ya halatta kuma a ina za ta tsaya? To tambaya ta farko shine halascin shin ya halatta ta ja su sallah ko bai halatta ba? Magana mafi inganci ya halatta ta ja su sallah. Daga cikin dalilai akwai Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a mujalladi na 14 namba na 808, ya ce ya halatta mace ta yi wa mata limanci, amma banda maza, bi ma'ana banda maza wanda suka kai Munzali ko suka balaga. Wannan halal ne, amma baya halatta ta jagoranci maza sai dai mata. In yan uwanta mata ne ya halatta. Akwai dalilai da dama, wasu daga cikinsu umarni ne, kamar hadisin Ummu Atiyya radiyallahu anha wanda ya zo cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil a namba na 493 da take cewa amaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ta umma ahla dariha, cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya umurci Ummu Atiyya da ta yi wa ainihin jama'ar gidanta limanci. So idan akwai yara ƙanana, akwai 'yan uwa mata, ya halatta ɗaya daga cikinsu wacce da fi sanin ƙur'ani da sanin shari'a da fikihu sai ta wuce sai ta musu limanci, bi ma'ana sai ta jagorance su a sallah. Wannan ya tabbata fiye yin halitta ya umarci Ummu Atiyya radiyallahu anha a hadisin Irwa'ul Ghalil na 493. Sannan baya ga haka akwai hujjoji da yawa na Imamu Nana Aisha radiyallahu anha ta yi limanci wa 'yan uwa mata. Akwai hujjoji Ummu Salma radiyallahu anha ta yi limanci wa 'yan uwanta mata. So waɗannan duka sun tabbata. Misali ma mu duba cikin Sifatu Salatin Nabi, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala ya yi magana akan matsala din. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu shine idan ya halatta to a ina za ta tsaya? To wannan ma ina ga matsala ce mai sauƙi, cewa idan za ta tsaya tana tsayawa ne a cikin sahu ba a gaba ba. Ba yadda maza ke tsaya ba, in mace ce za ta tsaya a cikin zai a yi sahun, ba ta zuwa ƙarshe kamar yadda namiji yake wa mutane biyu limanci, sai ta zo tsakiyar sahun sai ta tsaya, sai zama dama da ita akwai jama'a, hagu da ita akwai jama'a, sai zama dama da hagu da hagu da ita yan uwanta ne mata. Mu duba cikin Almughni na Ibnu Qudama, mujalladi na farko, namba na 347, yayi bayani cewa a tsakiya take tsayawa ta limance su, kuma ya kafa hujja da limancin na Aisha da Ummu Salma. Idan muka duba cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-taslim ila takbir ka annaka taraha, daga shafi na 153 da 4 da 5 da 6, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alai ya kawo nassosin mata sun yi limanci wa 'yan uwansu mata, amma banda yi wa namiji limanci. Ba zai yi magidanci ya zo sahu ya tsaya matarsa kuma tana man limanci ba, wannan bai halatta ba. Amma 'yan uwanta mata a magana mafi inganci ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah malam, zan iya aure ko zaman aure da mijin da bincike ya nuna cewa baya haihuwa a rayuwarsa, cewa ba zai haihu ba, ko kuma bai halatta na zauna a wannan hali ba? To, miji da baya haihuwa, matsalar tana da harshe guda biyu. Harshe na farko, shari'a ta karantar da hayayyafa. Harshe na biyu kuma, shari'a ta nuna haƙuri da ƙaddara. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Fatawal Islamiyya Mujalladi na 3, namba na 200, yana cewa hikima ta aure kamar yadda muka sani shine don a hayayyafa, kuma hadisai da dama sun nuna muhimmancin hayayyafa. Misali daga ciki ga hadisin da ke Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1347, wanda wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sun sake cewa inni asabtu imra'atan zati jamal wa hasab lakinnaha la talit. Ya zo ya ce wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, na samu wata mace mai kyan halitta kuma yar gidan dattawa, gidansu akwai mutunci, tana da gida ne na karamci, amma ba ta haihuwa, ina so na aure ta. Sai manzon Allah ya ce la. Ya ƙara ko tafiya da ya sake dawowa ya ƙara maimaita wannan magana, manzon Allah ya ce la, kada ka aure ta. Ya ƙara komawa a karo na uku ya dawo ya ce manzon Allah na sake samu wace da in ce maka wanda inni wajadtu inni asabtu imra'atan, wa fi riwayatin, wata riwaya kuma wajadtu imra'atan. So asabtu ita ce Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah ya inganta a cikin Irwa. Sai ce na samu mace, hadithi na 1347, ga yanayinta. A karo na uku sai ce tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya a yawm al-qiyamah. Annabi ya ce ku auri matan da suke haihuwa kuma suke ƙaunar ku, saboda zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Kaga wannan kai tsaye nuna mana a fili cewa manzon Allah bai ba shi daman ya aure ga matar da bata mai ba, ga matar da bata haihuwa ba, bai ba shi ba. Kuma ya zo sau ɗaya, ya zo biyu, ya zo na uku. So kaga in ka san bata yi ko kin san miji baya yi, kwata-kwata bai haihuwa, in gabanin ki shiga ne sai in ce a haƙura, kada a shiga, saboda wannan hadisi bai bari an shiga ba. To in kuma kin riga har kin aura kamar yadda harshen tambayan ki na biyu ya faɗa, to a nan kuma haƙuri da kaddara ɗin shi yafi dogaro da ko da a cikin suratu Shura aiko lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur am yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Aya ta 42 a cikin suratul Shura. Kin ga a nan a fili ne Allah ta'ala ya ce yana sanya wasu su zama aqima, shine wanda yake kaman juya, kamar yadda za a ce akuya ce juya ba ta haihuwa. To haka Allah yake halitta wasu. To in kin riga kin shiga fitan ba za a ce haramun ba ne, amma haƙuri da kaddara din shi yafi. Shi yasa dama a shari'a ai hadisin ya ce tazawwaju alwaluda alwaluda. Wancan hadisi na Irwaul Ghalil, hadisi na 1347, ai sai ce ku auri matan da ke haihuwa masu son ku. Ai mafhumul mukhalafa shi ma namiji sai a duba gidan da suke haihuwa. Idan ya taɓa yin aure sai a ga ya haihu ko bai haihu ba. Duk waɗannan abubuwan a shari'a ba laifi ba ne, saboda daga cikin fa'idan aure akwai zurriya, kuma kowa yana sha'awan ya yi zurriya. Sannan halin ya fi wahala ga mace. Namiji idan ya auri mace ɗaya aka ce ba ta haihuwa, shari'a ta ba shi daman ya ƙara ta biyu, amma mace ba ta da wannan ikon. So kula ga wannan halinta ya fi tsanani da wahala. In ta haƙura da aure ɗin akan rashin haihuwa ba ta yi laifi ba a shari'a, saboda akwai hikima na zuriya. Kuma shi miji ɗin ala ayi halin haka Allah ya halicce shi, sai ya haƙuri da halin da ya samu kansa. In ta yi haƙuri ta zauna, to shi ma haƙuri iya da babi irin nasa a musulunci, kuma iya da falala irin tasa. So wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Allah ya biya da gidan aljanna hidima da ake yi wa addinin musulunci, ya gafartawa mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, menene matsayin masturbation a musulunci? Masturbation shi ake cewa istimna, al-istimna shi ake cewa masturbation. Masturbation a magana mafi inganci haramun ne, shine mutum ya riƙa wasa da al'aurarsa har ya kai da fitar da wani abu a cikinta. Wannan a magana mafi inganci na malamai baya halatta, haramun ne. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, a cikin juzu'i na 13 namba na 318 yake cewa haramun ne. Dogaro da ayoyin da ke cikin Suratul Mu'minun da Allah ta'ala yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Wannan shine Suratul Mu'minun aya ta 5 da ta 6 da ta 7.
Ya ce waɗannan ayoyi guda uku sun bayyana cewa muminai ba su biyan buƙata ta sha'awa sai dai ga iyalansu ko ga bayinsu. Inda masturbation halal ne, al-istimna, da Allah ta'ala ce sai dai su yi wannan, amma bai kawo shi ba. Na biyu, ga dogaro da hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 566, da yake cewa kunna shabab inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu matasa ne a wurin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Yana bayyana suna da buƙatuwa ta matasa cewa su lafiyayyu ne. Annabi bai ba su wata mafita ba, sai ya ce musu kadai solution shine ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Da suka shiga damuwa ta buƙata da sha'awa, sai manzo Allah ya ce ya ku taron matasa, wanda ya samu ikon aure a cikin ku yayi, saboda shi yake sa ya kiyaye ganinsa ya kuma kiyaye al'aurarsa daga sabon Allah. Sai ce wanda bai samu iko ba, ina masa umarni da yin azumi. Ya ce saboda azumi din yana zama matsayin linzami ne gare shi, yana zama linzami ya kare shi daga fadawa cikin sabon Allah. So da haka masturbation haram ne. Sai dai malamai suka ce, kamar Ibn Uthaymin rahimahullah a cikin Sharhul Mumti din a wannan mujalladi na 13, sai ce in kuma mutum zai iya aukawa zuwa ga haramun in bai yi ba, to gare yin istimna, masturbation din ya fi sauƙi kuma da ya zina. Saboda in aka samu haramun mafsada guda biyu dole sai an yi, to akan duba karamar barna ne a yi a kaucewa babba. Wa in tazaham adadul masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa didduhu tazahamul mafasid yurtakabu al-adna min al-mafasid. So in barna ce ya zama dole sai an yi wata, sai an yi karamar barna don nisanta babbar barna. In kuma abubuwa biyu ne masu falala, ɗaya za a yi, sai a duba babban falala a bar ƙaramin. Mafu tayyib. So da in za ka iya haƙura duka ka yi azumi shi ya fi. Wallahu ta'ala a'lam. Ci gaba da tafsirin Qur'ani, yau za mu tashi a darasi na 20 insha Allah ta'ala a cikin Suratul Baqara. Yau muna shekara ta 1441 a watan Ramadan. Arama, ina za mu tashi? 235. To bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
إن الله بما تعملون بصير.
Jazakumullahu khaira. Jiya mun fara tafsirin aya ta 235 a Bakara, mun ci ƙarfinta amma Allah bai kaddara mun je ƙarshen ta ba. Yau za mu kammala aya ɗin sai mu shiga aya ta gaba insha Allah ta 236. Allah ta'ala ya ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku fima arrabtum bihi min khitibatin nisa, cikin abin da kuka bijirar don neman auren matan da suke cikin takaba ko kuma aka musu shika uku wanda babu kome. Au aknantum fi anfusikum, sannan babu laifi cikin kun ga mace tana cikin takaba ko an mata shika uku kuka yi sha'awan aurenta, wato kuka ɓoye a ranku ba ku faɗa ba. Wannan aya kamar da na bayani a jiya a kai, psychology namu Allah ta'ala yake bayani haƙiƙanin halin ɗan adam. So Allah ta'ala ce babu laifi at ta'arif shine mutum ya ga mace tana takaba bata kammala ba, ya ce iya son ta da auren ta gama haramun ne, amma ya halatta ya jefa magana kawai ya ce innaki la jamila, kamar da Ibnu Abbas ya faɗa, kina da kyau, ko kuma ya ce inna fi mithliki la ragibun, ko inna fi mithliki yarghabu fihi rijal, aw fi mithliki yarghabu fihi rijal. Duk irin waɗannan yayi sai jefa mata magana da ake cewa jirwaye da kamar wanka. Aw aknantum fi anfusikum, Allah ya ce babu laifi ka gani kana so tana idda amma sai kai shiru bakinka alaikum, wannan ma ba laifi ba ne. Saboda mai Allah ya san zukatanmu wani lokaci wani abu za mu gani muna so amma lokacin bai yi favorin ko bai yi goyi bayan a faɗa ba, sai a yi shiru tukunna a bari sai an samu lokaci. Alimallahu, Allah ya sani, annakum lalle ku satadhkuruna hunna, za ku yi ta ambaton su kun kuna taɗi. Shi ne mutum ya zauna yana ba abokinsa labari, wancan tana ta gaba idan ta rasu a in ta kammala yana so ya aure ta, shine za ku ambato a taɗi da kuke yi. Walakin sai dai la tuwa'iduhunna, ambaton nan ga abokananku ko ga abokanan shawarinku ba laifi, walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kar ku kuskura ku je kuna musu alkawari matan a ɓoye bayan suna ta gaba ko an mata shiga uku bata kammala idda ba, a nan bai halatta ba. Kar ku yi magana kai tsaye. Don haka wanda aka mata shiga uku ya halatta kai at-ta'arif, jirwaye da kamar wanka, don me? Don babu koma gidan wancan mijin har sai ta sake aure, in ta fito kuma yayi mu'amalan aure da sai ta koma gidan na farko. Na'am. Sannan na biyu kuma matar da mijinta ya rasu, dama wannan shi baya nan, to ana jirwaye da kamar wanka. Amma wanda aka mata shika ɗaya ko aka yi na biyun, ita ko da jirwaye da kamar wanka bai halatta ta yi bandana cikin halin idda. Na'am, me dalili? Don akwai tsammanin komawanta gidan mijin da ya sallame ta. Don lokacin idda tun da akwai tsammanin komawa, malamai suka ce ana kaddarawa cewa tana ƙarƙashin igiyar aurensa ne. Ya sake ta sako, amma an dan bashi wani lokaci, shine jini uku ko wata uku yadda yake kama, ko zuwa aihuwanta yadda yake kamawa, ko zai sake tunani. In ya sake tunani ya ga yana bukatan kawansa sai dawo da kayansa. Me dalili? An bashi wannan period din ne don daman ba rabuwan ake so ba. In an rabun sai dai in ya zama dole, amma in dai bai zama dole ba to dawo da ita aka fi so. Don haka kada ku je kuna musu alkawari a na sirri shine na aure, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai babu laifi ku musu magana mai kyau kawai a mu'amala, amma ba maganar aure ba. Wala ta'zimu, kar ku daura niyyar uqdatan nikah, kullu igiyar aure, kullin aure, hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai littafi ya isa inda zai je, shine har sai ta kammala takabarta ko mai shika uku ta kammala iddarta. Wa alamu, ku sani, a nan za mu tashi yau insha Allah ta'ala. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, ya alamu, yana sanin ma fi anfusikum, abin da ke cikin kawunan ku, fa hadaruhu, to ku kiyaye shi. Ku kiyayi wa kenan? Ku kiyayi Allah subhanahu wata'ala. Wannan take nufi ba wai ku kiyayi abin da ke ranku kadai ba, a'a, ku kiyayi Allah, saboda abin da kuka ɓoye a cikin kawunan ku ba ku faɗa ba, Allah ya sani. Wani ya sani sai je a ɓoye, a ɓoyen sai aikata abin da Allah ta'ala bai so ƙarƙashin wata mace da take me, da take takaba. Ko ya ji a ɓoye ce yana son ta, amma ya fito sai ce shi bai faɗa ba. Ko ya tura mata message a WhatsApp, to fa yana son ta da aure in ta kammala. Kaga me? Ya ɓoye bai gaya wani ba, amma Allah ya yi me? Ya sani. Abinda Allah yake nufi ya sani shine a neman auren wacce take takaba a wannan hali, ko wadda aka mata shika uku, Tana cikin idda ko wadda ta gama idda bayan shika uku, dukkan abin da kuka faɗa Allah ta'ala sani. In kun kyautata, Allah ta'ala ya sani. In kun muzanta, Allah ta'ala ya sani. Abin da ke nufi kenan shine da mai kyau da mai muni aiki ne da ake rubutawa, za mu je mu same su gobe kiyama. In an ci Allah ya ce ku kiyaye shi, iya nufin ku riƙa yawaita alheri, ku takaita sharri. Fahadharuhu shine ku kiyaye Allah. Aran ma zai iya nemo aya?
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin suratu Ali Imran aya ta 30. Allah ta'ala ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Rana ce ta kiyama da kowace rai za ta samu abin da ta gabatar na alheri a halasce. Haka abin da ta yi mai muni za ta same shi gaba gare ta. Har mutum ya riƙa begen ina ma tsakaninsa da aikin yanzu a iya rabawa. Sai Allah ta'ala ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah yana muku gargaɗi a kansa. Kaga sai ce nafsahu. Wannan yake na mana fahadharu iya nufin ku kiyayi dokokin Allah. Saboda mai akwai ranar da yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawadda law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. So da haka ku kiyayi Allah. Ku kiyayi Allah shine ku yawaita aikin alheri, ku takaita aikin sharri. Idan mace na ta gaba ko idda, ku mu'amalance ta yadda Allah ya ce, kar ku wuce gona da iri. Sannan idan za ku yi maganar aure, ku yi shi a yadda tsarin da Allah ta'ala ya ce a yi. Mafhum? Tayyib. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, halimun. Halimun kalma ce da ke bayyana haƙuri na Allah subhanahu wata'ala, cewa za a saba masa amma sai ya haƙuri, bai hukunci ba har sai lokacin da ya ga daman hukunci, wani ma sai a filin kiyama. To shine yana bayyana sunan Allah ne na haƙuri da jinkirin yin punishment bayan yana da ikon yayi punishment ko yayi azaba tun a duniya, sai ya bari kowa yayi ta tarawa har sai an zo gaba gare shi gobe kiyama, a buɗe kundin aikin mutum, a duba ayyukansa na alheri, a duba na sharrinsa. Allah ta'ala ya ba mu ikon yawaita alkhairi da kuma takaita sharri. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku, in tallaqtumun nisa'a, in kun sake mata, ma lam tamassuhunna, na wani lokaci da baku shafe su ba, aw tafridu lahunna farida, sannan baku yanka musu sadakin su ba, wa matti'uhunna, ku kyautata musu su ji daɗi, alal mu'si'i qadaruhu, ga wanda yake da wadata yayi gwargwadon arzikinsa, wa alal muqtiri qadaruhu, ga wanda kuma yake da kunci, talaka, shi ma yayi gwargwadon abin da Allah ya bashi, mata'an bil ma'rufi, ba su wani abu na ni'imar duniya da kyautatawa bisa ga yadda al'adar ku ta saba, haqqan alal muttaqina, wannan alal muhsinina, wannan tabbataccen abu ne ga mutane masu ihsani. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin mutane masu ihsani. La junaha alaikum, Allah ta'ala ya ce babu laifi akan ku, shine la isma alaikum, shine la junaha alaikum ai la isma, saboda la annafiya lil jinsi ne. Ita la annafiya lil jinsi na aikin amalu na inna da anna, takan zo ta yi aikin inna ko anna idan aka samu wasu sharuɗa kaman guda huɗu da suka cika. To la annafiya lil jinsi tana aikin inna da anna. So, babu laifi akan ku in tallaqtumun nisaa, in kun sake mata, ma lam tamassuhunna. Kalmar at-talaq Wannan cewa in tallaqtumun nisa, in tallaqtumuz zawjat ne. In ku magidanta kun sake matan da kuke aure, saboda annisa az-zawjat ne. In ka bar annisa, wannan yake bayyana kenan wannan sake matar wani. In ba haka bona kawai yana hasara da kai sai je ba matar ka takarda, kaga abu ya aiki ya jika. A ce yadda wani zai iya zuwa ya samu wayan wutan gidanka ya tsinke, ya yanka ta da almakashi ya gudu, a ce haka ake sake mace, ai da ka haɗu da aiki. Haka kawai wani sai ka ɗaya sai ka samu wani ya zo ba amma san waye ba ya sake matar ka ya gudu. To shi yasa wani baya sake matar wani, sai dai mutum ne zai sake wa kansa. Sai dai al'amari ya kai ya gagara, ana iya zuwa gaban alkali. To akwai kotu, to kotu na da hukuncin sake aure, amma wani ba zai sake wani matarsa ba. So da haka a nan in talaqtumun nisa, ai bi ma'ana in talaqa zawju zawjatahu ne, idan miji ya sake matarsa. To a nan kowa shi ke da iko ya sake tasa. To da haka zama in talaqtumuz zawjat, ai bi ma'ana in talaqa al azwaju az-zawjat, idan mazaje sun sake matansu. Mafhum? Tayyib. Da haka kenan wanda bai da aure ba zai shika ba. Ba zai kana yaron gida matar mahaifinka ta bata maka rai ka sake ta ba. Saboda me? Saboda miji ke sake iyalinsa. Allah ta'ala ya ce malam tamassuhunna, waɗanda ba ku shafe su ba. Kalmar ma ɗin nan malamai sun yi fassara biyu. Na farko suka ce ma masdariya ne kuma zarfiya. So sai zama kenan malam tamassuhunna ai mudda ne na lokacin da kuka yi zaman aure amma mu'amalan aure ba da shiga tsakani ba. Sai ya zama ma ɗin ya bayanin zarafi, bi ma'ana zarfu zaman, gwargwadon zaman da kuka zauna da sauƙi da ya zauna kwana ɗaya da ita gabanin ya sake ta, kwana biyu, kwana uku, to yana bayanin wannan zarafin ne, bi ma'ana tsawon lokacin. Fassara na biyu na ɗaukan mata zama bi ma'ana in shartiyya, saboda na mana zuwa da ma'anan in shartiyya. To sai zama la junaha alaikum in tallaqal azwaju zawjat, sai zama me? In lam tamassuhunna, in har ba su shafe su ba. So bi ma'ana babu laifi shikan matar da ba a yi mu'amalan aure da ita ba. So sai zama sharaɗi ne na ba su shafe su ba, saboda almasu a nan a magana mafi inganci shine mu'amala ta aure tsakanin miji da mace mai zurfi, miji da matarsa, to shine almasu. Saboda shi addini yana da kunya, shi yasa irin waɗannan kalmomi da suka shafi mu'amala mai zurfi tsakanin namiji da mace, in ka bi dukkan Qur'ani zai wahala ka samu kalmar an kira ta ƙoro-ƙoro da larabci. Arama ko kana da ita kalma ta mu'amalar miji da mace da take ake kiranta a larabci alifun lamun da jimun da mimun ko zuwa da alu baki da ainun. In ka ɗauke ta haka ba za ka same ta inda aka kira ta ba. Saboda me? Saboda shi Qur'ani ya zo karantar da kunya, yana karantar da mu kunya. Shi yasa za ka ga waɗannan kalmomi ɓoro-ɓoro baya faɗansu. Zai yi wa abubuwa da dama za ka ga Ƙur'ani ya ɓoye. A sunna ma ko za ka samu hadisai da dama da suke nuna kunya ta magana. Kada ka shayar da ruwanka a gonar wani. Ai kaga a zahirin ma'anar sai ka fahimci ruwa ne da gona, irrigation ake, amma mai hankali ya fahimci me ake nufi. To yasa shi addinin musulunci addini ne da ke protecting kunya, yake promoting kunya, yake mutunta kunya, to the extent that cewa zuciyar da babu kunya, annabi ya ce imani ma babu a cikinta, saboda addinin kunya ne. Shi yasa saka ce bai shafe ta bai ma'ana bai yi mu'amalan aure mai zurfi tsakaninsa da ita ba. Kuma Allah ta'ala ya ce au tafridu lahunna fariida. To kaga a nan in tallaqtumun nisaa in lam tamassuhunna, mun samu sharadi guda nawa? Guda biyu. Saboda in tallaqtum, in din shartiyya ne. In ka ce mata biyu ma kuma in lam tamassuhunna, sharadi biyu. To in aka samu sharadi guda biyu a wurin malaman li'irabi, sai sharadi na biyu ya faru tukunna na farko yake aukuwa. Bi ma'ana ba jerin su ake duba ba, in an zo fassarawa sai na biyu ya faru na farko yake faruwa, in na biyun bai faru ba maganar na farkon. So kaga kenan a jerin maganar la junaha alaikum in tallaqal azwaju zawjat in lam tamassuhunna. So da haka tafsirin shine la junaha alaikum in lam tamassuhunna in tallaqal azwaju zawjat ne. So kenan kaga ai ba su shafe su ba ne, rashin shafan shi ya faru na farko, sai shika ya biyo na biyu. Ai kaga kenan saboda ba sai an yi shikan ake shafa ba, sai an yi me? Sai an yi rashin shafan aka yi shika. So da haka in yau mutum ya sake ya auri mace jiya, Sai yau ya sake, sai ta kwana ɗaya a gidansa. A wane lokaci ne aka ce bai shafe ta ba? Daga jiya da ya auren ne zuwa yau. Bayan ya sake ta fa, kaga a nan ba zai shafe ta ba dama, saboda mai sai dai in ya mai da ita. So da kan aka samu sharadi na ɗaya da na biyu, shine wuqu'u shart thani huwa alladhi yuhaqqiq wuqu'u ash-shart al-awwal. Sai sharaɗin farkon ya faru, na biyu yake biyowa bayansa. So da aka ba ku shafe su ba sai kuka sake su, rashin shafan sharaɗi tukun na shika sharaɗi na biyu. Mafhum? Tayyib. Aw tafridu lahunna farida, sannan kuma lam tufridu lahunna farida ne, sannan kuma ba ku kaddara musu sadaki ba. Sunan sadaki ne a ce alfarida, a ce as-sadaq, sannan kuma a ce al-mahar, sannan a ce al-ajr. Duk waɗannan sun tabbata a nassosi. Ko ka ce as-sadaq shine sadaki, in ka ce al-mahar sunan sadaki ne, in ka ce al-farida sunan sadaki ne, in ka ce al-ajr sunan sadaki ne duka. So a nan sai Allah yake da sunansa na farilla. Me dalili? Dalilin cewa malamai da yawa sun tafi akan sadaki wajibi ne duk kankannan sa a ba da shi, yasa aka ce farida. Walam tufridu ay walam tadhkuru lahunna farida, ba ku ambaci sadakin ba. Waɗannan hukunci uku ne. Na farko iya nuna cewa ya halatta ya aure ba a kwanta da mace ba. Na biyu a sake ta halal ne. Bayan nan na biyu kina mana ya halatta a yi auren da ba ambaci sadaki ba. In ka ɗauki Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Usaymin, juz'i na 13, shafiyar 313 zuwa har na 330 da yan kai, ya yi magana mai tsawo akan al'amarin sadaki, cewa sadakin mace na iya kasuwa kashi uku. Na farko ya zama an ambace shi kuma an ayyana shi, shine zai ba ta sadaki, kuma kuɗin da zai ba ta shine ₦50,000 a sadaki. Ya ce to wannan duk malamai sun yi tufaki auren yayi, sharaɗi ya cika kenan. Na biyu shine a yi shiru akan sadaki gaba ɗaya, ba a ce za a bayar ba, a ce ba za a bayar ba. Ya ce magana mafi inganci in an yi auren akwai shi, auren yayi, wannan sharaɗin ya cika, amma kuma dole a gaba za a ba da sadakin. Me dalili? Saboda cewa sai a bata sadaqul mithil, mace kwatankwacinta me sadakinta. Na uku kuma shine a ɗaura auren amma sai a yi nafiyin sadaki, a ce an yi auren wance babu sadaki. A nan ko magana mafi inganci ya ce auren bai yi ba. Saboda me? Saboda kore shi aka yi. Yin shiru a kansa a na biyu iya nuna cewa ai ba a kore ba. Rashin korewa kuma tun da auren za a yi na addini, to abin da addini ya karantar shi za a yi. Kuma abin da addini ya karantar shine ya ce a bawa mace sadakinta. Har ma za ka yi nemo aya?
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
In dai ka tsaya a Nisa'in ka bar aya ta 24 ka dawo aya ta 4.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Jazakumullahu khaira. Ayar da ya tafi ɗaukowa tana da alaƙa da sadaki musamman wa uhilla lakum, ita ce aya ta Nisa'i ta 24. Amma wannan kuma yana halasci ne, nan kuma bayarwa ne. So aya ta 4 a Nisa'i da na dawo da shi ta fi munasaba da wannan, saboda ita kai tsaye Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakin su kai tsaye umarni, can kuma ce ayi an halattar muku. Amma fa in tibuna lakum, wannan kuma bai da munasaba da tafsirin daidai yanzu. So kaga a nan Allah ya ce wa atun nisa, kaga wa atu fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu me antum al azwaj, ku ba wa az-zawjat. Az-zawjat su ne al-maf'ulul awwal, sadaqatihinna shine maf'ulul thani. Ya ɗauki kisra saboda jam'ul muannath salim ne. So jam'ul muannath salim a wurin malaman nahawu a wajen fataha kisra yake ɗauka. So da haka wa'atul me kenan al azwaju az-zawjati sadaqatihinna, ku mazaje ku ba wa matayanku sadakin su. So da wannan sai malamai suka ce ai umurni na Allah, shiru akai bai nuna an kore shi ba.
Don haka auren da aka kira sadaki aka bayar gabanin a ɗaura, wannan sharaɗi ya yi. Wanda aka kira sadaki ba a bayar ba ya yi, saboda ana ba da sadaki mu'ajjalan ko mu'ajjalan. Mu'ajjalan shine a gaggauta bayarwa gabanin ma a zo ɗaurawa an ba da sadakin, sai dai a ba da labari ku shaida, ko kuma a wurin ɗaurawa. Ana iya bayarwa mu'ajjalan, an faɗa amma ba a bayar ba. Ya aure ta akan sadakin 50,000 amma ba a bayar ba, so kowa ya riga ya sani, to wannan ma ya halatta. In aka yi shiru to ta cancanci sadaqul mithl. Sai a duba mace kwatankwacinta mai haddan izu 40 a Qur'ani, saura izu 20 ta hada, ta yi karatun sakandare ta gama, ko ta yi diploma, ko kuma ta yi digiri ta kammala misali. Sannan kuma ga tarbiyyar da ta samu, ga kuma yanayin gidansu, gidaje ne na masu tarbiyya, gida ne na masu ladabi. To sai a duba wannan, sai a kaddara kwatankwacinta nawa ne sadakinta, to ana ba da sadakin muthil. Amma sharaɗi a ce an kora sadaki babu shi, a magana mafi inganci wannan auren bai yi ba. A cikin magana mafi inganci a ce auren nan an yi shi babu sadaki. Ana iya ba da sadaki wani lokaci, ba dole sai an ba da sadaki a me ba, a kuɗi ba, ana iya ba da kadara. In mutum ya ɗauki fili ya ce ya ba da fegi na waje kaza sadaki ya yi. In mutum ya ɗauki mota ya ba da sadaki ya yi. Idan mutum ya ɗauki wani sharaɗi ya shar'anta ya ce ko zai yi hidima na kaza da kaza da karantar da ita Ƙur'ani, kamar ayoyin da makaranta na auren gidan Annabi Shu'aibu, a bisa ga wasu malamai su suka ce kuma salihin bawa ne, ba a san sunansa ba, da Musa alaihi salam ne wanda aran ma ya kawo cikin Suratul Qasas daga aya ta 23 zuwa ta 28, walamma warada ma a Madiyana zuwa aya ta 28. Kaga in ka ɗauki waɗannan wurin za ka ga ai sadakin aiki yayi, kuma abin da Qur'ani ya hakaito bai karantar da sabanin haka ba na al'ummomin da suka riga ya ku iya bayyana muku halal ne. Sahabi ya yi aure da ayoyin Qur'ani guda 10, a wata riwaya guda 20 a cikin Bakara. Kawai ya ce hafiztu suratul Baqara wallati taliha. Auren na Fatima radiyallahu anha da Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, manzo Allah ya ce je ka bada sadaki ko da na riga nau'i kaza da kaza. To kaga ana iya ba da kadara a matsayin sadaki. So kula ga wannan, ba dole sai an ba da kuɗi ba, za a iya ɗaukan wani abu a baya. Na san auren da wata mace ta ce a bata sadakin ta Qur'ani kuma a karantar da ita wasu surori daga cikin Qur'ani, tafsirin surorin a matsayin sadaki. Qur'ani ɗaya da tafsirin surori da ke magana akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, a duba su kamar suratul Ikhlas a yi magana da kuma al'asma, asma'ullahi wa sifatuhu, a karantar da ita sunayen Allah da siffofinsu. Sai aka bata Qur'ani, aka koya mata alqawaidul muthla fi asma'illahi wa sifatihi husna na Ibn Uthaymin, da kuma tafsiri na ainihin suratul Ikhlas da suratul Kafirun bisa ga tafsirin ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Ibn Uthaymin, Professor Ahmad bin Abdurrahman Al-Qadi hafizahullahu ta'ala, malami ne a Qasim. Sai wannan a matsayin sadaki. So da haka shi sadaki ba dole sai an ba da kuɗi ba, ana iya ɗaukan wani abu mai daraja a bayar ko wani hidima da ta dace, saboda duka wannan ya tabbata a sunna. So a nan Allah ta'ala ya ce kun sake mata bayan kun aure su, ba ku yi mu'amalan aure da su ba, sannan ba ku ambaci sadakin ba. Kaga ai walam tafridu lahunna fariida ne. Don haka kenan yin shiru akan sadaki ba ambata ba bai bata aure. Bi ma'ana iya nufin waliyan mace da wakilan miji sun san ba zai gagara ba, ba za a yi rikici ba, kowa ya fi ƙarfin abin da za a yi. So da haka dan ka ce su ba da kaza bai fi ƙarfin su ba, mu kuma ko sun ba mu wannan ba zai canja arzikin mu ba misali. Tunda duka sadakin yanzu a ƙasar mu na al'ada ai bai wuce 50,000, 100,000. Yawanci haka ake waɗanda ake bayarwa, duk da dai a ka'ida kayan aure yana cikin sadaki bisa ga al'ada, saboda duk abin da aka baka sai ka hada ya, amma dai bisa ga tsarin mu ba a faɗan sa auren ɗaura aure. Dan ɗaurin kuɗin da aka kawo ɗin nan a cikin leda ko envelope shi za a ce liman duba, a bawa liman ya leƙa ya ce eh na ga naira ɗari ɗari sabi ɗauri ɗaya, sai ya ce ina tsammanin 100,000 ne, sai a ce eh 100,000 ne. Wani limamin ya ce ku tsaya sai na irga, wani kuma ya kara ya ce kun irga eh, sai ya ce da ku ku karɓa, saboda a takaita lokaci. So kaga abu uku ne: an yi aure, an yi shika, ba a yi mu'amalan aure ba, sannan ba a ma ambaci sadaki ba. Mafhum? In ba ambata ba, matuƙar an yi auren za a yi me za a ba da shi. Don malamta masu hunna ko da ba a kwanta ba, jumhur na sahabbai In ka duba tafsir na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, yana cewa jumhur na sahabbai sun tafi akan cewa in dai miji yayi halwa da mace yake banta da ita suka kwana a ɗaki, ko da ba abin da ya faru tsakani, ya dace a bata sadakin ta, haƙƙinta ne. Saboda me? Saboda wannan keɓantuwa ya kwana ɗaki ɗaya da ita, wannan privilege ɗin, inda ba auren ya yi ba, ba za a yi wannan ba. Kuma ai auren mai sharaɗinsa shi ne sadakin, so da dole ya bata wannan sadakin. Ita kuma ko da ba mu'amala ta aure, ya halatta a yi me? Za ta masa idda. A afuwan, za ta ci rabin sadakinta. Za a iya ba ta rabin sadaki in ba a yi mu'amala ta aure ba. A magana mafi inganci za a iya yi. Sannan kuma a wajen idda akwai sabon da suke ga za ta, amma akwai wanda suke ga ba za ta yi ba. Saboda me? Saboda aya ta cikin Suratul Ahzab ko aya ta 49: idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Amma sahabban da suke cewa ma lam tamassuhunna sun ɗauki almasu na zahiri ne, cewa shiga daki a kulle ya ba da privilege wanda inda ba auren ba, ba za a yi haka ba. To suka ɗauki fasaran almasu da wannan keɓantuwan ya shiga cikin almasu ɗin. Amma magana mafi inganci, almasu ya fi ɗaukan ma'anar shine mu'amala ta aure mai zurfi. Wannan ita ce magana da fi tabbata, wallahu ta'ala alam. Don haka wa matti'uhunna, Allah ta'ala ya ce sai ku musu abun jin daɗi, ku kyautata musu, ku jiyar da su daɗi. Idan kun sake mace, ba ku kwanta da ita ba, ba ku ambaci sadaki ba, ko da kun yi shikan, to dole ku bi baya kuma da wani nau'i na hospitality. Shine matti'uhunna, dole sai kun nuna ku masu karamci ne, ku masu kyautatawa ne. Wa matti'uhunna alal mu'si'i. Alal mu'si'i, daga mu'si'i shine man wusi'a lahu, wanda aka yalwata masa, wato shine alghani kathirul mal, mutumin da yake mawadaci mai dukiya da yawa. To idan zai karamci in ya sake mace, ko ya kwanta da ita ko bai yi ba, ko ba abin da ya shiga tsakani, to ana so ya yi karamci. Mafhum? Qadaruhu wa fi qira'atin kuma qadi qadi, sai a daura dalin ba fataha ba. So in kace qadaruhu bi ma'ana me? Shine bi qadrihi. Bi ma'ana in kace qadaruhu shine bi ma'ana bi qadrihi, gwargwadon ikonsa. In kace qadi qadi shine bi ma'ana me? Ma yaqdiru ala si'atihi. So da haka ko ya zama qadaruhu ko kuma qadiruhu, so duka fasara biyu na iya shiga, kuma duka ma'ana ɗaya ne. In kace bi qadrihi ko bi qadri si'atihi, duka ya shiga ciki, saboda qadaruhu shine bi qadrihi shi fulan. Amma in kace qadruhu shine bi ma'ana me? Bi qadri si'atihi. Saboda in ka sa fataha wa dalun, qadaruhu din yaudu ila az-zawj ne. In kace nafsihi, in kace qadi qadi ka daura dalun, to shine kuma yaudu ila si'atihi, ba ilaihi nafsihi ba kenan. Yawwa, so don haka qadaruhu ko qadiruhu. So duk wanda ke da yalwa sai bayar gwargwadon yalwansa. Wa alal muqtir qadruhu, haka kuma al muqtir shine fakiri, shi ma sai ba da qadaruhu ko qadaruhu, shi ma sai ya bayar. Wato ana nufin za ku yi wani kyautatawa. Malamai sun yi fassara kala, suka ce in talaka ne zai ba da akalla set ɗin kaya da zai fita daga sama har ƙasa idan zai sallame ta. Na biyu suka ce in yana da hali zai ɗaukan kaman baiwa ya bata, ya ce ga baiwa ki je ta yi ta miki hidima har Allah ya kawo sabon aure. A yanzu idan ana magana tun da zamani ya canja, sai a ce ka bata mota ba baiwa ba. Kana da arziki, kai babban ɗan kasuwa ne, kana da investment da yawa, kana da shago, shi ke sai ka ce a saya mata sabuwar mota a bata, mai asara a ciki? Kana so ka ga ta tagayyara ne? To shine mai arziki sai ba talaka kuma sai duba yanzu me zai iya a matsayinsa na talaka, sai ya je mata lafiyayyen ɗinkuna, ɗan set ɗaya ne, biyu ne, uku ne, huɗu ne, gwargwadon da zai iya sai ya bata. Shine kwatankwacin mai arziki ya ciyar daga arzikinsa.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر
Zama cikin Suratul Talaq aya ta 7, ita take fassara wannan liyunfiq du sa'atin min sa'ati, wanda ke da arziki ya ciyar gwargwadon arzikinsa, ya nuna karamci da mutuntawa da sanin ya kamata. Ya sake ta a wannan halin, yana da arziki, mashhurin mai kuɗi ne, attajiri ne, sai ya bata gida, ya bata mota, sai ya ce a kai mata naira miliyan 3. Da Allah ya yi karamci ko bai yi ba? Allah ta'ala ya ce duk wanda yake da arziki kada ya nuna gajiyawa, ya nuna halin karamci. Wanda yake talaka shi kuma ya duba kwatankwacinsa, menene gwargwadon samunsa, talaka ne shi ma sai duba menene idan yayi ya kyauta, sai ya bata gwargwadon wannan, ya dan mata ɗinkin da ya ga zai iya yi. In ba haka bai ce to zan turo miki da sako daga baya. In yana jiran albashi, bayan an yi albashi sai je ɗauki abin da zai iya sai ya yi, sai ya haɗa ya ce a kai mata. In ma bai gama lokacin da sai ce to a kai wannan wata mai zuwa kuma ki ƙara tsammanin wani abun Allah ta'ala ya kaddara. Sai ya ci gaba da kyautatawa, saboda mai a tsarin addini ko ka rabu da mace, shi musulunci yana kiyaye haƙƙinta. Wannan fa yayi auren, bai ambaci ma sadaki ba, ba su ma yi mu'amalan aure ba, amma addini ya ce sai ya bi bayanta da kyautatawa. Wannan mutu'a da aka mata a wurin, wato kyautatawa na jin daɗi din, a cikin sahabbai irin Ibnu Abbas Allah ya kara masa da yana ga wajibi ne ma a yi. Wasu suka ce a da ba wajibi ba ne, amma an karanta. Amma akwai sahabban da ke fahimtar ala wujubil mutu'a, wato mutu'a ba ana nufin auren mutu'a irin wanda wasu suke yi ba, ana nufin jin daɗi. Saboda famatti'uhunna alal muqsi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Magana akan auren mutu'a mun je aya ta 24, shubuhar da wasu ke rikewa din za mu yi magana akan ta a cikin Suratul Nisa insha Allah ta'ala, in Allah ya kai kwanan mu akan ta. Na'am, don haka wanda yake jin daɗi sai ya bayar gwargwadon arzikinsa, wanda yake an takura arzikin sai ya yi mai, sai ya bayar gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sai ya ce haqqan. Haqqan, menene ma'anan haqqan? A Hausa mukan ce haƙƙi ne ko gaskiya ne. Asalin kalmar alhaq da as-sidiq a wurin Bahaushe muna tafsiri gaskiya abu ɗaya muke fasara, sai mu ce alhaqu gaskiya, ja alhaqu gaskiya ta zo. In mun zo as-sidiqu sai mu ce gaskiya. Amma a Larabci a ma'ana na Qur'ani akwai bambancin alhaqu da as-sidiq. Ita alhaq abin da ke nufi shine ash-shay'u thabit, abu da yake tabbatacce ko ina ka je ba za a iya kalubalantansa ba. In adalci ne ya kai kololuwa, in gaskiya ne ya kai kololuwa, in kyautatawa ne ya kai kololuwa, sai a ce alhaq. So da haka as-sidiq kuma sai a ce gaskiya. So da haka in ka ce alhaqu yana ɗaukan abu biyu. Alhaq idan ya shiga cikin labarai sai a ce masa as-sidiq. Idan ya shiga cikin hukunci sai a ce al'adil. So da haka alhaƙu yashtamilu sidika wal adila. In an ce kaza alhaq ne, iya nufin a cikin in labari aka baka so labarin gaskiya ne, in hukunci aka yi hukuncin adalci ne. Shi yasa wani lokaci Allah yakan iya kawo kalmar as-sidiqu da al-adilu a cikin me? A cikin kalma guda ɗaya, as-sidiqu da al-adil. Idan as-sidiqu da al-adil suka zo a kalma ɗaya suna nufin al-haqqu ne. Har ma zai iya nemo mana a Qur'ani.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Wannan zai zama cikin Suratul An'am aya ta 115. Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmar mahaliccinka ta cika da me? Sidikan, da gaskiya. Wato duk bayanan Allah in labari ne to gaskiya ne, wa adilan in kuma hukunci ne to adalci ne. So duk inda aka samu gaskiyar labari aka samu adalcin hukunci shine ma'anan alhaqqu. To yanzu abin da Allah ya gaya mana na haƙƙin wannan matan da sauran matan da suke ta gaba da sauran matan da aka sake, iya nufin maganar da ya gaya mana gaskiya ne kuma hukuncin nasa adalci ne. Mai shayarwa a bata ɗan allowance a kula da ita, wannan menene? Iya nufin labarin gaskiya ne, hukuncin adalci ne. Shi yasa ya ce haƙƙan, kuma ya ce alal muhsinina, akan mutane masu ihsani. Shi ihsani idan aka kira shi shi kadai a cikin jumla da ba a kira adalci kai tsaye a cikin kalmar aka gwama ba, To ma'anan ihsani iya nufin ka bi shari'a ta Allah subhanahu wata'ala da hukunce hukuncensa sau da kafa, shine ka zama al-muhsin. In kuma ihsani ya zo, adalci ya zo a cikin aya ɗaya kai tsaye, to shi adalcin ya ɗauki adalcin hukunci, ihsani kuma ya ɗauki kyautatawa da kake yi bayan ka yi adalcin. Sadakin 50,000 ka bata, sai kuma ka ce to abin da aka yanka ga sadakin 50,000, bayan nan na ƙara miki 100,000, sai ka ƙara mata. To sai zama ihsani shine abin da ya ƙaru akan adalcin da Allah ya yi. So yanzu anan aka ce alal muhsinina, muhsine su ne waɗanda suke bin shari'ar Allah a cikin hukunce hukuncensa, sun amince adalci ne kuma suna aiki da shi, kuma sun amince labaransa gaskiya ne suna aiki da shi. In ku aka kira adalci bayan ihsani, to a nan wurin sai mu cire adalci a cikin ihsani, sai mu ce abin da kai ƙari da shi akan abin da aka wajabta maka na kyautatawa. Arama zai iya nema mana misalin inda ihsani da adalci suka zo?
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. To kaga anan Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Nahl aya ta 90, Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Kaga ya kira adalci sai ya kira ihsani. So a nan wurin kaga ma'anan ihsani a wannan aya ta Nahl ta 90 bai kai girman haqqan alal muhsinina anan ba, saboda a nan wurin shi kansa ihsanin ya ƙunshi adalcin, amma a waccan ayar ya fita. So da haka anan ko da ma ce ba ambaci sadaki ba, in an rabu da ita, matukar an kwana da ita ko ta kwana a gidan mutum ko an ɗaura aure ba a shafe ta ba, to haƙƙi ne a ɗauki wani abu na kyautatawa a bata. Saboda kuma in an kora sadaki a aure muka ce ba me babu aure, saboda ta zama kenan kyauta aka ba da ita. To ba da auren mace kyauta babu sadaki kowane iri, wannan baya halatta sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne ya halatta a bashi mace da babu sadaki a ce an bashi. Arama, za ka yi neman mana misali?
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Jazakumullahu khair. Ayat ta yi tsawo, Suratul Ahzab aya ta 40. Muhallu shahid, Allah ya ce ya ayyuhan nabi. Tsakiyar ayan wajen ƙarshe ya ce wa mra'atan ko mu'minatan in wahabat nafsaha. Kaga shi annabi ya halatta mace ta bada kanta gare shi babu sadaki ya aure ta. Bayan shi mu ba a mana wannan ba. So in dai ni ne ko kai ko shi, sai an bada sadaki. Shi yasa a nan gurin ko da ba a kira sadakin ba sai an bayar, don wannan khususiyya ne, uniqueness ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da baya tarayya da mu a ciki. So da haka wannan haƙƙi ne na mata. Da Allah duba irin wannan adalci na musulunci, har a haka wani ya yaudari wata mace wai da cewa wai musulunci wai ya takura su, wai musulunci bai kula da su ba. Idan al'ada ta takura mace, kar ta ce musulunci. In ba haka ba, duk duniya wallahi abin babu addini ko tsarin rayuwa da ya kula da haƙƙin mata irin addinin musulunci. Wannan fa matar da fa an ma fa sallame ta ne, ana bin kadunta, ana kula da haƙƙinta, wani abu sai addinin musulunci. Allah ta'ala mun gode maka akan wannan ni'ima na wannan addini. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.